Kai. A yanzu haka dai a iya cewa abubuwa sun riga sun kankama, kuma iya cewa idan kitso ya zo gaban goshi ya fi zafi, musamman dai ganin yadda zaɓuka ke da karatowa na zaɓen shugaban ƙasa wanda ake sa ran nan da kwanaki 5 za a gudanar da wannan zaɓe tsakanin jam'iyyun siyasa 73 da ke faɗin ƙasar nan, waɗanda a yanzu haka sun riga sun tsaye da 'yan takarar shugabancin ƙasar nan da kuma na 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, wato majalisar tare ko majalisar wakilai. Yanzu dai ana kallon 'yan siyasa na ci gaba da shiga sabuwar zunguna don ganin cewa sun kai labari a ɓangarori da dama, yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da shirye-shirye na ganin cewa sun kada ƙuri'a, musamman ga 'yan takarar da suke kallon cewa za su fiye musu a zaɓukan masu zuwa. A ɓangare ɗaya kuwa, hukumar da ke kula da shi sha'anin zaɓen baki ɗaya, wato ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, ta ce yanzu haka ta riga ta shirya tsaf, kuma abubuwan da ya kamata a dukkanin a tanada an riga an tanada, kuma dukkanin kayayyakin da ya kamata musamman masu muhimmanci domin a isar da su zuwa ga inda ya kamata a isar, an riga isar da su baki ɗaya. Shi yasa ma ita hukumar da ke lura da sha'anin zaɓen, wato hukumar ita zaɓe mai zaman kanta ƙasa, ta faɗa wa rundunar 'yan sandan Najeriya cewa ne a sa ido kawai da ya kamata, musamman a wurare da dama kan ofisoshin da aka ajiye waɗannan muhimman kayayyaki, don ganin cewa an ɗibe su kuma an kai su wurin da ya kamata a yi zaɓen a lokutan da za a fara zaɓe idan Allah ya kai mu, wato ranar Asabar kenan mai zuwa. To koma dai me kenan, ba san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. A za a fara zaɓen shugaban ƙasa a ranar Asabar ɗin nan, kama daga bisani a yi na gwamnoni bayan makonni 2. Har yanzu dai zaune bata ƙare ba, musamman ga dakataccen shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen, musamman kan zargin da ake yi masa na batun da ya shafi rashin gabatar da waɗansu daga cikin kaddorin da ya mallaka a waɗansu asusun a ajiyarsa. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya hukumar da ke kula da ayyukan alƙalai da kuma shari'a ta ƙasa ta ake a turanci NJC ta rubuta abin da ake zargin sa na cewa ne ya rubuta cikin mako guda kuma ya gabatar a gabanta. A ranar Litinin ɗin nan ma an sake rubuta takarda kuma an bashi, an ce sake rubutawa domin ya dawo da abin da ake zargin sa akai. A wannan karan hukumar EFCC ce ta riga ta ba da wannan bayanin baki ɗaya. To koma dai me zai faru, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar shugaban alƙalan Najeriya wanda ke riko a halin yanzu, Muhammad Tanko, shi ma riga mai da wannan takardar tashi wadda ake cewa me yasa ya gaban kansa wajen naɗa shi a matsayin shugaban alƙalan Najeriya wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni yayi. To kuma dai me zai biyo baya, abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. A ɓangaren yaƙin neman zaɓe, musamman dai daga jam'iyyun siyasa wanda ake kallon cewa za a fafata a zaɓukan shekara ta 2019, wadda jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP suna ci gaba da karaɗe jihohi, musamman dai jihohin da suka rage musu basu ƙarasa baki ɗaya. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kammala inda yake zagaya musamman a ranar Laraban nan kwana mai zuwa idan Allah ya kai mu, kafin a rufe gangam yaƙin neman zaɓe tare da sanya takunkumi daga irin abubuwan da ke faruwa. Yayin da shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ake sa ran shi ma zai kammala ranar Alhamis ɗin nan don fadawa a ci gaba da yadda za a yi zaɓe, musamman ranar Asabar ɗin nan mai zuwa idan Allah ya kai mu. An ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je jiha ta 31 kenan a ranar Litinin ɗin nan, yayin da jihohi 5 suka rage domin a kammala wannan yaƙin neman zaɓe kawo yanzu. Akan wannan batu da ya shafi zaɓe ne na shekara ta 2019 da kuma irin ganin karatowarsa, mun tuntuɓi wakilinmu da ke zauren majalisar wakilai tarayya wanda yake kuma a garbawar musamman dai abin da ya shafi ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, Mustapha Haruna Malumfashi, ya zagaya ita wannan hukuma ya kuma ga irin abubuwan da suke faruwa musamman kan sha'anin aikinta, wanda ya ce tana yi ne ba dare ba rana don tabbatar da cewa abubuwa sun kankama kafin ranar 16 ga watan da muke ciki kawo yanzu.
To alal hakika mafi yawanci su jama'a abin da suke so su ji yanda ake ta maganar ingantacce kuma sahihi nagartaccen zaɓe a shekarar nan ta 2019. To alhamdulillah za mu iya cewa an samu canje-canje ta fannoni da dama, musamman alkawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka cewa ƙasar nan za ta gudanar da zaɓen da ba a taɓa yin irin shi ba, shine musamman zaɓe sahihi wanda kowa zai amince da shi ba tare da an samu irin abubuwan da da aka yi a baya ba.
Na'am, a kamar yadda kace shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da tabbacin cewa za a yi sahihin zaɓe wanda ba taɓa yin irinsa ba. Wasu za su iya cewa a kwanakin baya ma an ji shi mai magana da yawun ita hukumar zaɓen, wato Malam Aliyu Abdullahi, ya fito yana shaida wa duniya cewa zaɓen da za a yi na 2019 sai ya fi na 2015 inganci. A matsayin ku na 'yan jaridu kuma ku ne idan al'umma, ya kuke kallon kalamai da shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma wanda ita hukumar zaɓen ta yi na cewa za a samu ingantaccen zaɓe? Ma'ana kana ganin cewa batun kayayyakin aiki da kuma ƙwararrun ma'aikata duk akwai saƙas?
Kwarai da gaske, musamman ma idan aka bullo da waɗannan maganganu za su iya zama jigo na tabbatar da waɗannan maganganu da shi mai magana da yawun hukumar zaɓe ya faɗa.
Na farko, a tun da ake ita hukumar zaɓe, za a ga da sai in abu ya ƙure kamar ƙasa da wata 2 ko kuma a ce kwana 40 sannan ake ba ma'aikata horo na musamman da aka ɗauka domin gudanar da wannan aiki. To amma yanzu a wannan karo hukumar nan ta shirya, a iya cewa ƙasa da watanni 6 tana ta ba su horo, tana kuma nuna masu yadda aikin nan zai gudana. Na farko kenan. Na biyu, dangane da na'urorin da za a amfani, musamman wannan na'ura da aka amfani da ita a shekarar 2015 da ta gabata, wadda ake ce ma card reader. To lallai ingancinta na wannan karan ya ɗara wancan, ta hanyar da ka ɗora hannu ba tare da ɓata lokaci ba za a tabbatar da shin wane ne a mazaɓa kaza, wuri kaza, nan da ke zai aika saƙo zuwa ga ita hedikwata ta hukumar zaɓe, yadda za a tabbatar da cewar wane a mazaɓa wuri kaza ya yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Tabbas hukumar zaɓe ta yi shirya, ta yi ƙoƙari iyakacin iyawarta. Kusan ma iya cewa ma yanzu kayayyakin zaɓe sun fara tashi suna isa jihohi domin tabbatar da cewa an ga wannan zaɓe ya inganta ba.
Mustapha Haruna Malumfashi kenan tare da wakilin Babangida Bangis Age a lokacin da yake labarta wa turbar demokradiyya irin shirye da ita hukumar zaɓe mai zama kanta ƙasa ta yi, wanda ya ce a halin yanzu ya je da kansa kuma ya gani wa idansa da kuma irin abubuwan da ya gani a ƙasa kawo yanzu. Shi kuwa shugaban ƙungiyar manoman masara ta Najeriya baki ɗaya, Bello Annur, ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne kan irin namijin ƙoƙari da yake, musamman dai a ɓangaren noma, wanda ya ce ita wannan ƙungiya ta su tana tare da shi a cikin wannan tafiya da ake baki ɗaya, domin sun ga alfanu da kuma irin abubuwan da ake kawo yanzu da irin rage shigowa da ake, musamman dai da shinkafa da kuma ɗansu abubuwa da suka shafi harkar noma a Najeriya.
Mu muke da ƙwaƙwaran dalili, saboda kamar yadda kowa ya sani, kuma abu ne wanda yake a zahirance a bayyane, ainihin harkar noma ta samu cigaba, gagarumin cigaba ƙarƙashin wannan gwamnati tun daga lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau kan mulkin ƙasar nan, ya yi alƙawarin inganta noma kuma ya tabbata, domin ya kawo mana tsare-tsare wanda ya ƙara inganta rayuwar manoma a Najeriya. Kamar in ka ɗauki maganar Anchor Borrowers Program ɗin nan wanda ake a yanzu a Najeriya a ƙarƙashin babban bankin Najeriya CBN, abu ne wanda yake ya taimaki manoma, duk da yake bashi ne, amma bashi ne mai sauƙi wanda saboda babu wani ruwa a cikin shi mai yawa, kuma an taimaka wa manoma da kayan aikin gona da ba da horo ta fannin noma na zamani da kayan aikin gona, wanda ya sa ta dalilin wannan ainihin abin da suke nomawa ya ninninka fiye da da. Kuma banda wannan arziki ya ƙaru, saboda wanda da bai da ko hekta ɗaya yanzu ya zo zai iya noma hekta ɗaya, biyu, uku, ya biya bashi, ya samu ƙaruwar arziki. Yanzu za ga manomanmu suna cikin walwala da jin daɗi, saboda mai? Saboda arziki ya ƙaru, sun samu arziki tare da su. Kuma baya ga wannan, wajibi ne mu noma mu nuna goyon baya mu ga wannan gwamnati, ba don gomi ba saboda irin ci gaban da mu muka samu bayan manomanmu a ƙungiyance, mu ma mun samu ci gaba. Kamar da na faɗa a harshen Turanci, manomanmu da kafin zuwa wannan gwamnati ba su wuce miliyan 1.200 ba, amma yanzu muna da manoma waɗanda suke da rijista miliyan 5 a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Wannan ofis da kuke gani na ƙungiya ne, mallakinta ne, ba haya muke ba, namu ne, mu muka saye shi muka mallake shi duk a ƙarƙashin wannan gwamnati. Sannan kuma har ila yau kaga yanzu haka muna da taraktoci wanda muka siya guda 128, kamar yadda na faɗa da Turanci, wanda yake a ƙarƙashin wannan gwamnati muka same su, na mallake 'yan ƙungiya ne. Ga abubuwa nan da dama waɗanda ba su da iyaka ina da gilisa hau maka. Saboda haka dalilin wannan ya sa muka ga ya dace mu zo mu nuna goyon bayan mu ga mai girma shugaban ƙasa game da zaɓe mai zuwa, ba don komi ba saboda an ce ko baka iya kyauta ba ka yi wa mai maka.
Shugaban manoman masara kenan na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Bello Annur, ke ba wa wannan gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan namijin ƙoƙarin da yake tayi, musamman dai a ɓangaren noma da kuma irin abubuwan da yake kallon cewa ya kamata a ƙara rubanyawa domin 'yan Najeriya su fahimci cewa lallai ana yi da su kawo yanzu. Ya ce wannan ƙungiya tasu tana tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓukan da za a yi na shekara ta 2019.